Ƙasar Afghanistan ta buƙaci ɗaukin ƙasashen duniya dangane da girgizar ƙasa da ta afka mata. Sojojin Koriya sama da 2,000 aka kashe a yaƙin Rasha da Ukraine. Zabtarewar ƙasa ta halaka mutane sama da 1,000 a ƙasar Sudan. Gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta buƙaci ƙasashen duniya da su kawo mata ɗauki sakamakon mummunar girgizar ƙasa da ta afka mata a daidai lokacin da masu aikin ceto ke ci gaba da lalubo mutanen da ke da sauran numfashi a girgizar ƙasar da ta halaka mutane kimanin 1,000. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa na lardin Kunar, Ehsanullah Ihsan, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sun shafa daren jiya suna gudanar da aikin kuɓutar da mutanen da suka makale a yayin da ake ci gaba da duba marasa lafiya a babban asibitin yankin. Ƙasar Amurka ce dai ke kan gaba wajen tallafawa ƙasar ta Afghanistan, wanda shugaba Donald Trump ya dakatar da tallafin. Ƙasashen duniya da dama sun dakatar da baiwa ƙasar tallafi tun bayan kafa gwamnatin Taliban a shekara ta 2021. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya wallafa a shafinsa na X cewa ya kaɗa matuƙa dangane da rayuka da aka yi asara a Afghanistan. Kazalika, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana tattaunawa da masu ruwa da tsaki da sauran hukumomi wajen ganin yadda za a tallafa wa ƙasar da dala miliyan 5. Hukumar leƙen asiri ta Koriya ta Kudu ta ce sojojin Koriya ta Arewa sama da 2,000 aka kashe a yaƙin Rasha da Ukraine, kamar yadda wani ɗan majalisar Seoul ya sanar da hukumar. Hukumar ta ce a iya watan Afrilu sojojin Koriya ta Arewa akalla 600 ne suka mutu a yaƙin Ukraine. Kafafen yada labaran Koriya ta Kudu da kuma na yammacin duniya sun sanar da cewa Pyongyang ta aike da sojoji sama da 10,000 ƙasar Rasha domin taimakawa dakarunta yaƙi da Ukraine a shekara ta 2024, musamman a yankin Kursk, ciki har da tallafa makamai masu linzami da gurneti da rokoki da dai sauran makamai. Dan majalisar Koriya ta Kudu Leon Son ya ce sun samu bayanan sirrin da ke cewa Koriya na shirin aikewa da ƙarin dakaru 6,000 zuwa Rasha, yayin da tani guda 1,000 suka isa filin daga. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya nufi ƙasar China a jirgin ƙasa domin halartar gagarumin faretin sojoji da Beijing ta shirya wajen nuna ƙarfinta dangane da barazanar Amurka da sauran abokan gaba. Shugaba Kim da takwaransa na Rasha Vladimir Putin na daga cikin shugabannin ƙasashen duniya 26 da shugaba Xi Jinping ya gayyata domin halartar bikin faretin sojojin ƙasar a gobe Laraba, a ci gaba da bukukuwan cika shekaru 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu da ƙasar ta da wato da ƙasar China kenan ta gwabza yaƙi da Japan. Rahotanni sun bayyana cewa wannan ne karan farko da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya halarci atisayen sojoji a wajen ƙasarsa tun bayan hawa kan karagar mulki a shekaru 14 da suka gabata, kuma shine karan farko da Kim da Putin suka halarci taro a lokaci guda. Zabtarewar ƙasa da mamakon ruwan sama ya halaka mutane sama da 1,000 a ƙasar Sudan, a cewar dakarun rundunar karta kwana ta RSF. Zabtarewar ƙasar ta shafe ƙauyen Toransin da ke kusa da tsaunukan Marra a lardin Darfur, inda ya halaka mutanen da ke ƙauyen baki ɗaya in banda mutum guda. Rahotannin da RSF suka fitar ya bayyana cewa babu gini ko da guda ɗaya da ya rage a ƙauyen bayan mutuwar dukkan mazauna yankin sama da mutum 1,000. Galibin mazauna tsaunukan Marra sun ƙaurace wa yaƙin da aka shafa lokaci mai tsawo ana gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da dakaran rundunar karta kwana ta RSF, inda suke rayuwa a cikin wani yanayi na yunwa da kuma rashin magunguna. Sudan ce ƙasa ta uku a duniya da ke tsananin buƙatar ɗaukin gaggawa na kayan agajin jinƙai sakamakon yaƙin basasar da ya ɓarke a ƙasar. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa tun bayan da kotun kolin Kamaru ta yi watsi da takarar madugun 'yan adawa Maurice Kamto, wasu matasan ƙasar suka fara nuna rashin karsashi kenan da babban zaɓen Kamaru da ke tafi. Amma kafin nan bar mu fara daga tarayyar Najeriya.
Ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana damuwa kan yadda jami'an rundunar sojojin ruwa na ƙasar ke yin ritaya daga aiki tun kafin lokacin ritayar su bai yi ba. Yau masu barin aikin dai na aza ayar tambaya kan dalilin barin aikin na wato ko kuma dangane da rashin barin aikin kenan, ko hakan yana da alaƙa da batun haƙoƙinsu da sauran wato ababen more rayuwa kenan da jami'an suke buƙata. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, na ɗauke da rahoto.
Ofishin babban jami'in kula da harkokin rundunar sojojin na ruwa da ke ma'aikatar tsaron ƙasar dai ya bayyana damuwa kan yadda ɗimbin jami'an sojin na ruwa ke barin aiki da kuma da dama ke ci gaba da bayyana buƙatar su ta barin aikin bayan lokacin ritayar su bai ba. Ba dai karo na farko kenan ba ake samun jami'an na sojojin Najeriya kuma masu yawan gaske ke barin aikin ba tare da lokacin ritayarsu ba, inda a bara ma an samu da yawan sojojin ƙasar na ƙasa sun miƙa takardunsu na ritaya ta ƙashin kai. Su dai jami'an sojojin na ruwa da suke barin aikin a yanzu sun bayyana dalilai da suka hada da rashin kulawa da haƙoƙinsu daga fuskar gwamnatin ƙasar ko kuma dai daga shugabanninsu na soji. Da haka dai na ji ta bakin wani tsohon sojan ƙasa da bai so ambata sunansa ba, da shi ma tuni bar aikin kafin lokacin ritayarsa kan dalili na cin hanci da rashawa da rashin kulawa da haƙoƙinsu a gidan na soja.
Ba ma Navy kaɗai ba, Air Force da sojan ƙasa da sojan sama da sojan ruwa duka haka ne kazalika.
Ya ce ba ma sojojin ruwa ba, hatta sojojin sama da na ƙasa duk a haka ake.
Kuma abin da yake tafiya shi ƙanana ba a ba su abin da ya kamata.
Ƙananan sojoji ba a ba su haƙoƙinsu, kuma ko ni ma nan ban kai shekarar adadin ritaya ba na bar aikin.
Ko ni ma nan ni nan ban kai shekaran adadin ritaya da shekara 26 na sa takarda saboda yanayin aikin da
Ba a san mai gaskiya. Wannan yaƙi na Boko Haram da kake gani da ma yaƙin 'yan fashin daji, gaskiya ba a so ya ƙare domin irin kuɗaɗe da muka ga ana samu a yi ta sharholiya. Amma na rantse babu abin da zai gagari sojojin Najeriya, musamman mu sojojin ƙasa da mu aikin na sama da na ƙasa muke haɗawa.
ba su ya kare mai ana musu sha arziki sai dai kawai buƙatarsa kawai. Amma wallahi tallahi ba wani abin da zai gagari sojan Najeriya na sama da babu ma kamar na ƙasa.
To amma rashin kular shine matsala.
Dan mu aikin ma na sama da na ƙasa dukkan muna yi mun haɗa. To amma rashin wannan kulan nan.
Da haka ne ta ƙoƙarin tuntuɓar jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar, kuma hakan ya citira. Farfesa Mina Obanga jami'a ce a wata ƙungiya mai fafutukar kan shugabanci na gari a ƙasar.
For the young cadre of naval officers to going out of service is not connected with service commissions.
Ta ce kaga jami'an sojoji kuma na ruwa na barin aiki ba kuma lokacin ritayarsu ba.
And if this service
Dole akwai matsala ta rashin kulawa da haƙoƙinsu da ma yadda aikin yake. Kuma in har ba kulawa ga jami'ai masu aiki mai haɗari irin wannan, gaskiya akwai matsala.
commission that have such high are not handled properly, it poses a challenge for a lot of them.
Duk da dai barin aikin da jami'an na sojoji ke yi baya hana shigowar sabbin jini aikin, tsohon soja da ya ritaya kafin lokacinsa ya kara da cewar.
Kada mutum ya kuɗi a gaba in a ce na sa ban sa kishin ƙasa ba kishin al'umma in kare dukiyarsu da
Ya ce abin buƙata ga sabbin shiga shine nuna kishin ƙasa da kuma rashin sa kuɗi a gaba, kuma na tabbatar maka cewar manyan sojoji na da hannu a madakalar fasa bututayen ɗanyen mai a yankin Niger Delta, domin na yi aiki a Warri shekaru 5, na kuma yi a Fatakwal.
bututun mai mai bari gaskiyan kenan. Na aiki a Warri shekara 5, na aiki Fatakwal, ba abin da ban sani ba.
Kasafin kuɗin rundunar sojojin na Najeriya dai a shekarar bara ta 2024 ya kai naira biliyan 211.2. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu dai a Najeriya, matasa na ci gaba da fadawa komar 'yan damfara waɗanda suke musu roman baka da sunan za su sama musu aiki a ƙasashen waje, duk kuwa da kiraye-kirayen da ake yi na haɗarin da ke tattare da tafiyar. Yanzu haka dai hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke wasu mata 12 da aka tare su kenan a tasha ɗauke da fasfo, waɗanda kuma ake yunkurin safarar su zuwa ƙasashen ƙetare cirani. Nasiru Salisu Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
Dubban matasa ne ke gujewa fatara da tsananin talauci da ya katutu a Najeriya a dalilin abin da wasu masana ke cewar sakacin shugabanni ne da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, musamman ma a yankunan arewacin ƙasar. Sai dai sau shurin masaƙi ana gamuwa da matsaloli a yayin wannan tafiya mai tsananin haɗari. Alal misali, da yawan masu tafiyar kan faɗa hannun 'yan harƙalla da ke karɓar kuɗaɗensu da sunan kai su Turai ko kuma ƙasashen Larabawa, ƙarshe a cinye musu kuɗin. Wasu kuwa akan kai su wasu ƙasashen Larabawan ne, ƙarshe a jefa su ƙangin bauta. Dr. Mujahid Aminuddin shine muƙaddashin kwamandan Hizba a Kano. Ya bayyana cewar sun daƙile safarar waɗannan mutane su 12, ciki har da 'yan shekara 15.
Abin da ake targeting, da Kano za a tafi da su Lagos, daga Lagos a tafi da su Benin, daga Benin a tafi da su Ghana, in an sami visa Saudiya to in ba a samu ba a wuce da su Sierra Leone. To babban matsalar ma shine wai idan sun je ma ba a san aikin da za su yi ba, aikatau za su yi, sai da su aka yi, karuwanci za a yi, yayanka su za a yi, batar da su za a yi, duk ba sani ba. A cikin su wanda muka samu wanda suka dan manyanta, ɗaya ce kawai ta kai shekara 50.
Hausawa kan ce abin da ya koro ɓera daga rami har ya faɗa wuta ta yiwu ya fi wutar zafi. Domin da yawan waɗannan matafiya kan gamu da tarin matsaloli, amma kullum ba sa fasa bin hanyar. Lamarin da ya sa masu fashin baƙi irin su Abubakar Ibrahim ke cewar tsananin fatara da talauci ne ke rufe wa matasan idanu.
Wato masifa ce. Na farko, duk inda talauci ya samu zama kamar yadda Najeriya ta taɓarɓare, to kaga duk da yadda ake nuna mutane a cikin Sahara sun bushe sun mutu, amma ka je ka tafi gurin da wayannan suke, ka san shi talauci ba abin da baya sawa.
Wasu matasa da suka taɓa bin waɗannan hanyoyi kuma suka gamu da matsaloli sun yi mana ƙarin haske kan hatsarin da ke kan bin irin wannan tafarki.
Wallahi ni kam na irin wannan tafiya ta zuwa Libya, a tashin farko ma ina zuwa Agadas aka ce mun mota ta tafi, sai na kwan 8 a Agadas. Tun daga na fara jin bada dan an kai ni wani gidan ƙasa ina kwanciya a ƙasa. To daga nan kuma bayan an mun kwan 8 mota ta tafi da mu. To a hanya shigan mu gari, wani gari ana cewa soyayya Umrana, a nan ma yan kidnapping suka ɗauke mu suka adana, sai da aka ba da kuɗi mu bayan mun kwana muna a hannunsu.
Tun daga Nijar ashe akwai masu jin wani yare wayanda su suna jin Hausa, suna jin Zabarmanci, kuma suna jin Tubanci na can Tubawa ne. Suna dukan mutane su kai su gidan bashi. To tun a hanya duk ba wanda yake jin yaren za a riga a sai da ku.
Hukumomin yaƙi da fataucin mutane a Najeriya dai na bayyana cewar suna iyakacin ƙoƙarinsu don magance matsalar, amma abin kullum ƙaruwa yake yi. Ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. Wata sabuwar muhawara ce ta kaure bayan da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan kishin Afirka suka soki lamirin baiwa wani kamfani kwangilar kula da zirga-zirgar ababen hawa da sauran al'amuran sufuri, musamman kasan da gwamnati za ta samu kalilan ne, yayin da mafi tsoka daga kuɗin da aka tattara zai je ga hannun kamfanin. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
A cikin 'yan kwanakin baya-bayan nan dai shafukan sada zumunta, wanda nan ne dandali na faɗa albarkacin baki ga mafi yawan jama'a, sun ɗauki zafi sosai sakamakon wata muhawara da ta kunno kai tare da yin Allah wadai da wasu matakai da hukumomin birnin Yamai suka ɗauka na ladabtarwa ga masu ajiye motoci barkatai yayin da suka ga dama ba bisa ka'ida ba. Sai dai kuma gama baki da hukumomin na mai suka yi da wani kamfani mai zaman kanshi na Entrance, wanda kamfanin shi kaɗai ke kwashe kashi 70 cikin 100 na kuɗaɗen hukuncin da aka karɓa daga jama'a, ya tayar da sabuwar muhawara kan ainihin dalilan da suka kai ga ɗaukan wannan mataki. Wanda a cewar Gamace Muhammadu, shugaban ƙungiyar kwadago ta fannin direbobi da sauran masu aikin sufuri, an fice gona da iri.
Abin da ba mu yarda da shi ba cikin wannan sabon salon da an ka kawo shine a ce wannan aiki an ba wani ɗan kasuwa ya yi shi. Bayan wannan muka ce wannan kuɗi jikka 75 muka ce ya yi tsada a zan sara ana dibin bakin gatari.
Babban abin da ya jayo wannan cece kuce dai shine na baiwa wannan kamfani na Entrance damar samun babban kaso a kuɗaɗen da ake karɓa daga hannun jama'a a matsayin tara ko hukunci na laifin da suka yi wajen aje motocinsu. Wanda a cewar Dr. Ato na Maiwa, masanin dokokin shari'a, muddin dai za a kaucewa doka, to dole fa son kai ya biyo baya.
Nauyin ladabtar da masu irin wannan laifukan ya rataya akan hukumomi, kuma hukumomin ba su da izinin su hannanta shi ga wani ɗan adam ko kuma kamfani mai zaman kanshi. Abu na biyu kuma, shi wannan kamfanin sai ya kawo farashi wanda ya saba ma irin farashin da dokokin ƙasa suka yi tanadi dangance da hukunta irin waɗannan laifukan. Kuma abun baƙin ciki shine a amshi dukiya ga 'yan ƙasa domin a arzikatar da wani mutum na daban.
Hukumomin na birnin Yamai dai sun fito ta kafofin yada labarai inda suka ba da bayanai dalla-dalla kan dalilan da suka kai su ga ɗaukan waɗannan matakai, wanda burin da suka sawa gaba shine na tsaftace birnin na Yamai tare kuma da sanya ɗabi'u ga zukatun jama'a. Sai dai bisa dukkan alamu dai ba su gamsar da al'ummar ba, inda ma ƙungiyoyin fararen hula irin su CCLD buƙata ta Anas Jibrilla zuwa ga Honorable Umar Abdulrahman dan fafutuka masu nuna kishin Afirka. Dukkaninsu suka fito domin yin hannunka mai sanda da cewa aiki da gaskiya fa da saka haske cikin lamura shine kaɗai zai iya kaiwa ƙasar ta Nijar ga tudun mun tsira. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, to kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To yanzu kuma sai ƙasar Ghana. Shugaba John Dramani Mahama ya ba da tabbacin cewa ba zai nemi wa'adin mulki karo na uku ba a zaɓen ƙasar na shekara ta 2028. Yana mai cewa zai mutunta wa'adin shugabanci sau biyu kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasar. 'Yan adawar ƙasar dai na kallon kalaman shugaban a matsayin farfagandar siyasa ce kawai. Wakiliyarmu a Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, na ɗauke da rahoto.
Shugaban Ghana John Mahama ya bayyana aniyarsa ta janyewa daga fagen takarar shugabancin ƙasar bayan cikar wa'adinsa a karo na biyu, kuma yin hakan zai bashi 'yancin ci gaba da tsare tsare-tsaren kasafin kuɗinsa, haka da gujewa kashe-kashen kuɗin da ya wuce gona da iri na shekarar zaɓe. A martanin da ya biyo kamawa daga kan masu gari ga gaddamar da wani sarki ya jefa a sarari. Ya ce idan ya kwatanta abun a zo a gani, shin za a takaita shi da wa'adi ko dai za a iya tsawaita mishi? Wannan tambaya ce a tunanin jama'a da dama. Na hira da masu faɗa aji, shugabanni na gargajiya da na addini da ma zallan al'umma, waɗanda duk suke cewa kamata ya yi mu koma ga kundin tsarin mulkin mu, mu yi mata kwaskwarima, mu yi sauyi, kuma mu tabbatar da cewa idan shugaban ya taka rawar gani ya zarce da ayyukansa nagartattu.
If the president is voted, he continues his good works.
Sai dai ko mai jama'ar ƙasar ke cewa ga matsayar shugaban? Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyinsu.
Gaskiya ni ma ra'ayin da nake da shi ka abin da gwamnati ya faɗi, ina kallo ra'ayi ne mai kyau. Gwamnati ba ya faɗi haka kan banza ba ne. Ya ce wai 2028 ba zai contest ba saboda samu dama ma ya yi ya kara prioritize kan national interest na koma bayan just the electoral considerations. Wanga statement ma abu ne mai muhimmanci sosai. Ya gwada mana wani irin gwamnati muke da shi, wato kishin kasa yake da shi, ba zallan son dawama akan mulki ba.
To ni dai a gani na dai da John Mahama ya contest for the third term nan don da dai ya tanye mu. Duba da yanzu dai dola ya je kasa, CD kuma ya je sama, amma yanzu kaya na sauƙi, kaya na araha. Da ya yadda ya contest muna ne, da dai ya taimake mu sosai.
Mai sharhin manyan kanun jaridun yau da kullum a Ghana, musamman batutuwan siyasa, Aliyu Sha'ibu Muhammad ya mini ƙarin haske kan mahangar yin nazari ga matsayar shugaban.
Ko ba komai dole ne ka yi ba shugaban kasa wajen namijin ƙoƙari wajen yin wannan bayanin da yi. Hakan ya nuna cewa shi mai bin doka ne kuma masanin doka ne.
Tambayar da ta rage daga ƙarshe dai ita ce, shin me matsayar doka Ghana, shin akwai yiwuwar yin kwaskwarima domin ba da wata damar? Ga jawabin Abdulaziz Musa, lauya mai zaman kansa a nan Ghana.
Abin da constitution mu ya ce shine za ka iya mulki shekara 4 ka kuma kara 4, kuma in ya kai 8 ko kai wane ne wa'adinka ya kare, ba ka iya zuwa kuma ka ce a kara maka na 4 kuma da ke gaba, ba ka iyawa.
Shugaba Mahama dai ya fidda raddinsa ne a cikin hirarsa na kasuwanci da shugaban ƙasar Singapore a wata ziyarar yini 3 da ya kai a can ɗin, tare da yin kiraye ga shugabannin Afirka da su daina yin babakere da madafun mulki ba sa son sakewa idan daɗin giyar mulki ya ɗebe su. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To madalla. Tun bayan da kotun kolin Kamaru ta yi watsi da takarar madugun 'yan adawa na ƙasar wato Maurice Kamto, wasu matasan ƙasar suka fara nuna rashin karsashi da babban zaɓen Kamaru kenan da ke tafe, wanda ciki shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da ya shafa fiye da shekaru 40 kan karagar mulki ke neman tazarce. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Makonni gabanin babban zaɓen ƙasar Kamaru, ya zuwa yanzu babu wasu takamaiman alamomi na nuna zumuɗi ko shauƙi ga zaɓen shugaban ƙasar daga ɓangaren wasu matasan ƙasar. Duba da yadda ɓangaren 'yan adawa suka kasa fito da tilo ɗan takarar da zai ƙalubalanci shugaba Paul Biya mai shekaru 92. Kana uwa uba ma dai wasu matasan sun cire tsammani ga zaɓen na 12 ga watan Oktoba. Tun bayan da kotun koli ta yi fatali da takarar babban abokin hamayyar Paul Biya wato Maurice Kamto daga takara. Florence Suwe, jagoran wani rukunin matasan ƙasar Kamarun ne.
Il faut le reconnaître, l'engouement aujourd'hui n'est plus le même au sein de l'opinion publique camerounaise concernant l'élection présidentielle du 12 octobre prochain.
Ya ce yana da kyau a san da cewa irin shauƙi da zumuɗin zaɓen da aka saba gani daga matasa a baya babu shi a wannan karo, ya riga ya ragu matuƙa.
Il y en a même qui ont carrément cassé leur carte d'électeur. Donc nous attendons le mot d'ordre que le président
Ba ma ga matasan kaɗai ba, har ma da sauran al'umma. Akwai da dama da suka fara yaga katin zaɓen su.
Abin da muke dako shine mataki na gaba da madugun 'yan adawa Maurice Kamto zai fito da shi, wanda kuma zai bayar. Saboda idan ba haka ba, ina mai tabbatar muku da cewa da akwai da yawa daga cikin 'yan Kamaru da ba za su fito kaɗa ƙuri'arsu ba.
Je vous garantis que beaucoup de Camerounais n'iront pas aux urnes.
Sai dai ba dukkanin matasan ƙasar Kamaru suka tattara suka yi watsi da siyasa da manufofin 'yan takararsu a yanzu ba, a daidai lokacin da zaɓen na 12 ga watan Oktoba ke ƙara karatowa. Wasu matasa da dama har ya zuwa yanzu na ƙila wakala dangane da tanadin da suka yi wa.